Amarya, barka da zuwa. Abin da zan yi magana da shi, kar ku ɗauka zan yi magana ne akan ki gyara miji, ki yi waye waye, an daga mata da mata. Zan yi magana ne akan goyon ciki da abin da yake lalata yaya. Yanzu next target, next project ɗinta shine aihuwa. Haka ne, next project ɗinta. So tarin yawa idan muka zo walima, kullum muna ɓata lokaci, sai ki ji ana cewa ki yi kwalliya, ki kakanninta, ƴan uwanta, malamanta duk sun daɗe da gaya mata. Kawai ta san aure ibada ne, Allah ya taimake ta, ita tana cikin sauran kwanaki 10 ga aurenta ibada an ɗaura a cikin farkon kwanaki 10 na Zulhijja za a je a kai ta, aiki ya ƙaru. Haka ne, aikin lada ya buɗu. Haka ne ko ba haka ba ne? Sa'an nan kuma ta sani cewa aljanna babanta yau yana ƙasa, Allah Ubangiji ya ji kansa da rahama. Ya fi kowa yau da ikon Allah, aurenta zai iya ƙara masa haske, ya ƙara masa ci gaba a cikin kabarinsa da ikon Allah. Allah ya yalwata kabarinsa ya rabbul izzati. Tarbiyyan da ya yi har aka zo aka ɗauri a kai, har yau muka zo muka taru a nan, za a aure da ƴarsa, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah Ubangiji ya yalwata kabarinsa, ya faɗa kabarinsa, ya haska kabarinsa. Allah ya dafa wa uwar da sauran ƴaƴan da suka riƙe. Ubangiji rama, Ubangiji ko ya ba ta ikon yi musu tarbiyya, tarbiyya irin na addinin musulunci. Da duk ƴan uwa da abokan arziki da muke nan da suke riƙe da marayu, Allah Ubangiji ya musu albarka. Allah Ubangiji ya ba mu ikon riƙe su. Allah Ubangiji ya ba mu ikon taimakawa marayu. Karin manta, kwanaki 10 lokacin taimakon maraya ne, a taimakawa marayu. Muna ganewa? Cikin abin da yake damun mu a tarbiyya yau, muna ganin kamar in an ce miki tarbiyya, kar ki ɗauka tarbiyya yana farawa ne daga lokacin da kika haifa yaro. Duk wanda ya haka yayi kuskure. Idan kika yi haka, idan na yi haka, in muka yi haka mun yi kuskure. Tarbiyya kun san lokacin da yake farawa? Daga lokacin zaɓen miji da mata. Idan kika yi kuskuren uba, kin bata tarbiyya. In kin yi kuskuren uwa, an bata tarbiyya. Wata rana wani bawan Allah ya taba zuwa ya samu Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda, ya bashi labarin irin abin da ɗansa yake masa na wulaganci. Ɗansa ya masa kaza, ya masa kaza, ya masa kaza, ya masa kaza. Mun san irin adalcin Sayyidina Umar. Ya tura ya ce a je a ɗauko ɗan a kawo. Aka tafi aka ɗauko wannan ɗan aka kawo. Sai ya gaya masa ga abin da mahaifinka ya ce game da halayyarka. Sai ya tambaya, ya ce ni ina da tambaya. Tambayan da zan yi guda ɗaya shine, iyaye ne kawai suke da hakki akan yaya ko yaya ma suna da hakki akan iyaye? Ya ce kowa na da hakki akan kowa. Iyaye suna da hakki akan yaya, yaya ma na da hakki akan iyaye. Sai ce to menene hakkin yaya akan iyaye? Sai ce hakkin su shine iyaye in uwa ne ta aure masa uba na gari, in uba ne ya aure masa uwa na gari. Haka ne ko? Abu na biyu, a sa musu suna na gari. Abu na uku, a nema musu ilimi. Wannan abu guda uku. Sai yaron ya duba ya kalle Sayyidina Umar, ya ce masa ni wayannan abu guda uku duk ba yi min ba. Mama na da ya aura mun baiwa ce ba majusiya. Mun saba majusai ko? Me suke bauta? Me suke bauta? Wuta. Ba majusai su ne masu bautan wuta. Muna gane su wuta suke bautawa. Mun gane? Ya ce uwarsa baiwa ce kuma mai bautan wuta. Ya ce baban ya sa masa suna, wani sunan tsuntsu, mugun tsuntsu. Mugun tsuntsu ya sa masa. Ya ce abu na uku, bai taɓa karantar da shi ilimi ba. Ashe idan muka bar 'ya'yanmu, kika je kika ɗauki suna baki san karan sunan ba, an yi wani launi da larabci, kin ɗauki larabci kin maka wa yaro, ke ga sunan magabata, sunan annabawa, sunan sahabbai, sunan magabata mai kyau, baki san tarihin su baki sa. Kuma yana da kyau duk ɗa da zaki sa masa suna ya san tarihin sunansa. Aikin ki ne uwa, aikin uba ne ya nemo tarihin da zai sa suwa, ya san albarkacin sunan, a sa wa yaron ya je yana shauƙin sunan, ya je yana so ya tashi da sunan. Ainihin san sunana sunan matan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ne, ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, ta san tarihin sunanta. Sunana Muhammad ne, kun san tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi. Yaro yayi kaza, yayi kaza, sai ki ga yaro ya tashi da garta. So suna is important. Abin da ya biyo baya, ilimin da zai amfana da yaro. Ilimi da zai amfana da yaro, dole a nema ma yaro ilimin da zai amfana da shi. Mun gane wannan? So ba cewa zaki kawai kowane namiji ya zo, haka muke yi yanzu in an zo aure. Cikin masifan da muke fuskanta shine duk lokacin da aka zo aure sai mu kama kawai duk wanda muka kama, sai ki ce to ta daɗe a gida, shekarunta ya yi yawa, wannan ya zo ya tafi, wannan ya zo ya tafi, wannan ya zo ya tafi. Ni dai ko ma waye ya zo, bakin ki uwa ko ma waye ya zo ya kama yarki. Bakin ki uwa ko ma waye ya zo ya kama yarki. Yarki ta aure ko waye, an zo an haife yara ko su waye an haife su barkate. Sun zo sun addabe mu a unguwa, sun addabe mu a society, sun zame mana damuwa. Mun gane wannan? Domin 'ya'ya suna gadon uba, suna kuma gadon uwa.
Mun fahimci wannan da kyau? To wannan shine, ke a matsayinki na uwa, na rantse muku da Allah, da wata ta je ta yi auren anyhow, da ta yi auren anyhow a rayuwa, gwara ta zo ta yi auren da ta daɗe ba ta yi ba, ta aure mai nagarta. Bai fi ba? Da ki aure 'ya'ya ba ciyarwan halal, ba shayarwan halal, ba sutura na halal. Ki haifi 'ya'ya ba ilimi, ki haifi 'ya'ya suna garmoɗa a titi, ba mutunci, ba kima, ba daraja. Wallahi billahi, gwara ta daɗe ba ta yi auren ba. Auren ma dole ne? In za ki iya kama kanki, aure ba dole ne? That's just it. Da ki je ki zubar da aje a haifo yara su zo society su zama mana damuwa, gwara kin san me yake ciki. Mun gane wannan? To inda tarbiyya yake na farko kenan. Tarbiyya na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, idan aka ɗaura aure, muna ganewa? Idan aka ɗaura aure, wayannan jama'an da muka taru a nan da wanda za su zo gobe, sai su ce wa ango da amaryan, barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fil khair. Ana roƙan musu Allah, ana addu'a. Ku ga inda irin gwagwarmaya na auratayya, tun da aka ɗaura auren ake addu'a. Daga wurin da masu ɗaurin aure, wakilai da waliya na wurin, ana ta ɗaurin aure, Allah ya sanya alkhairi, Allah ya kada fitina, saboda an san menene. Muna ganewa? Shedan a duk duniya abin da yake gaba da shi. Shi yasa idan kuka lura ko, rashin haƙuri idan ya kashe miki aure, a wannan ruhun ana samun masifa. Muna ganewa? Shedan yana gaba da sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yana da tawagan mulkin sa kan ruwa. Kowane garin Allah idan ya waye, zai tara 'ya'yansa aljanu, shedanu su fito aiki. Idan yamma yayi, za su kawo report. Idan suka kawo report, wannan zai buɗe baki, shedan zai tambaye shi, kai me kai yau? Zai ce na sa an yi kisa. Ku ga girman kisa. Zai ce kai baka yi komai ba. Kaifa zan sa an yi sata, an yi zina, an yi luwaɗi, an yi waye. Duk wannan halayya ba komai ba ne. Sai wanda ya ce yau na sa an kashe auren wane da wacce, sai ya sauka a kujerarsa na mulki, ya ɗauki kambinsa na mulki ya samu wannan, shine aikin kirki ranar. Ku duba, ku duba, ashe aure ya zama inda zaki zauna ki yi haƙuri. Muna ganewa? Idan aka ɗaura auren, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, za a zo a yi sallah raka'a biyu, ango da amarya. Kullum ina faɗa, ku da za ku raka amarya ku kai, barin baku assignment. Wallahi idan mijin ya zo, kar ku ji kunya, ku tambaye shi wani addu'a ake yi raka'a biyu. System da ake yi yanzu kenan. Na bi, na bi, na bi, na bi, na bi, baran ya ƙirga muku wanda ba su iya addu'an ba. Na je bikin da ga abokanan ango suna nan lodi, ango bai iya addu'an ba, abokanai duka ba su iya addu'an ba. Muna ganewa? Ana ta ayyiriri, ana ta jiblan, ana ta alkaki, ba kunya. Za ku raka ta, in kun je masa nasiha, babu kunya, ku zaunar da shi, ku tambaye shi, in bai iya ba koya masa. Ba kunya, ku koya masa. Mun gane? It's very important ku koya masa. Muna ganewa? Now idan aka zo za a kama goshi, za a kama goshi, za a yi, kun an fara raba mun hankali ne. Za a kama goshi, za a yi addu'a, za su yi sallah raka'a biyu. Da ango da amarya tare za su yi sallah. Idan tana da larura na jini na haila, ita ba za ta yi sallah ba, shi zai je sallah, amma zai zo ya kama, sai ya kama goshinta nan. Muna gani? Zai kama goshinta nan. Ke da ƴaƴanki suke aure, baki taɓa gaya musu haka ba, baki ma sani ba ballantana. Muna ganewa? Sai ya kama goshinta. Dan Allah ku fita daga rabar abincin da ni, ku bani wuri. Ha? Sai ya kama goshinta ko sai ya ce, Allahumma inni as'aluka khairuha wa khairu ma jabalta alaiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalta alaiha. Wannan addu'an ko sabon mota aka siya shi yake masa, ko sabon mashin shi yake masa, ko sabon keke, in dai abun hawa ne shi yake masa. Muna ganewa? Shi ake masa. To ku ga mace ita ma addu'an ake mata. Mun gane wannan? Now idan aka zo aka yi wannan, miji ana koya wa ma'aurata wannan addu'an, still shedan fa baya bari. A ƴaƴan in ya ga bai samu kaso a auren ba, a ƴaƴan ma zai bi don ya samu kaso. Muna ganewa? A ƴaƴan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu, Allahumma jannibna shaytan wa jannib shaytana ma razaqtana. Allah ya nisanta da shaytan idan an samu karuwa a wannan mu'amalar. Muna abin da nake so mu gane shine ba, idan kika zo ke da Allah subhanahu wataala ya kawo ki, kina addu'a, riban auren ba shine ki zauna lafiya Allah ya baki zuriya ɗaya ba ba? Haka ne ko? Duk rayuwa jaraba wanda ya kare wa ɗan adam, dama a aurenki ne, a 'ya'yanki ne, a dangin miji ne, a makota, a sana'anki, ba san inda jarabawan zai zo ba. Wannan kwanakin 10 da amarya ta samu, ashe lokaci ne na sunkuyar da kai na roƙon Allah. A lokacin ne da mijin ma ya samu 'yan kwanakin ya roƙi Allah. Haka ne ko? To cikin abin da muka samu yanzu mu duba mu gani me yanzu za a yi.
Idan aka zo aka ɗaura aure, an riga an karantar da ita dama miji ya ciyar da ita halal. Wannan shi yasa ake bincike. Mu bar yawon neman haram ɗin nan. Ya zo a yana mining, ba san irin mining ɗin ba. Ba mining ɗin, mining ɗin na online ne ko mining ɗin na life ne, ba sani ba. Ɓarawo ne, sana'an gayu ne, ba sani ba. Kawai yana da kuɗi, ya zo kawai yana ba da kuɗi kawai aura masa. Wallahi billahi, cin halal is very important. Cin halal is very important. Dole mu nemi halal mu ciyar da 'ya'yanmu, maza, mata, mu nemi halal. Cin haram yana da cin masifan da yake bin wannan al'umma yau. Muna gane wannan? Saboda haka mu kula wajen cin haram. Abin da ya biyo baya, lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya sa mata tana da ciki, akwai abubuwan da ake kauracewa da dama, abubuwa da dama. Ki koya addu'o'i, addu'an shiga gida, addu'an fita gida, addu'an shiga bayan gida, addu'an fitan nan. Ɗaki da yake ɗaki, bayan gidan da mu da yake ɗaki, a daina buɗe bayan gida anyhow ba addu'a. Muna gane wannan? A daina buɗe bayan gida ba addu'a don Allah. Saboda bayan gidanmu yana ɗaki, majority matsalolin da muke samu saboda mun san bayan gida wurin zaman aljanu ne. Ki buɗe ba a addu'a, ba a komi, suna shigowa. Za ki kwanta ki riƙa alwala don girman Allah. A yi alwala, a riƙa alwala, a karkaɗa gado su uku. Idan ba a gidan, a naɗa bedsheet a ajiye, sai ran da aka dawo a shimfiɗa. Muna ganewa? Ba a barin gado da bedsheet idan ba kya nan. In ba kya nan, ki naɗa gado da bedsheet, ki naɗa gado, ki naɗa bedsheet a gado a ajiye. Muna gane wannan? Idan an zo lokacin da kike ta roƙon Allah, Allah Ubangiji ka ɗayyaba, ya Allah ka sa wannan auren aure ne mai ni'ima, aure ne da zai kai ni aljanna. Allah ka ba wa mijina ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal, da mana sutura na halal. Kina roƙon Allah, kina kare hakkin Allah da sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Bar mu je a wannan lokacin da kika samu ciki. In kin samu ciki, abu na farko, kaman gobe in an ɗaura mata aure, ku taya ta. Har ke ma uwar amarya, ina gaya miki, ana cewa an ɗaura aure, faɗi a ƙasa ki sujudu shukur. Lokaci ne na faɗuwa a ƙasa, ta sa goshinta a ƙasa, ta gode wa Allah da ya kawo ta wannan ran. Da yawa suna nan sun fita kyau, sun fita kuɗi, sun fita mulki, Allah bai ba su mijin aure ba. Wasu suna nan da mazan su, iyayensu mazan suna nan, amma Allah bai ba su wanda za su aure da yayansu ba. Kin aure da yarki, abu ne na sujada, ka gode wa Allah. Mun gane wannan? To a wannan yanayin za ta gode wa Allah. Haka idan ta zo ta yi ciki, farko abin da likita ya ce an confirm cewa tana da ciki, sai ta faɗi ta yi sujudu shukur. Muna ganewa? Ta gode wa Allah. Allah, kai ne ka bani wannan cikin, ba wani ba. Allah ka ɗaya ba wannan cikin, ka sa mai albarka ne. Ubangiji rama, Ubangiji ka ba wa mijina ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal, da mana sutura na halal. Allah ka buɗa masa, kai wa rayuwarsa albarka. Allah ka sa mijina ne daga duniya har aljanna. Tana sallah, tana addu'o'i, tana sallah. To ciki daga wata 1 zuwa wata 4 shi ake kira first trimester ko? Eh, antinos, shi ne first trimester. Ke ma zan koya miki yau saboda ki taimaki mutanen asibiti. First trimester, muna ganewa? Wannan ana shan zuma. Kun ga in aka je asibiti ba ana ba da folic acid and whatever a bayar don a goya ciki ba? Muna ganewa? Za a ba ta zuma. Ana samun zuma, ana samun man zaitun da man habbatu sauda. Me nace? Ban ce gari ba, nace mai. Me nace? Mai ko? Good. Idan saboda ko garin yana da ƙarfi, yana iya zubar da ciki. Idan aka samu ciki wata 1 zuwa 4, ta sha zuma cokali ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da daddare. Za a samu man zaitun da man habbatu sauda, a tofa Fatiha a ciki, kul huwallahu, Falaki, Nasi, ayatul kursi da Amana Rasulu a ciki. Shine ayatul shifa ko? Idan aka tofa, first trimester, ciki wata 1 zuwa 4, za ta sha cokali ɗaya. In ta sha, kar ta sha abinci sai after an hour.